Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala khairil anam mab'uth rahmatan lil alamin Muhammad ibn Abdullah alaihi afdalus salatu wa atammu taslim. Thumma amma ba'du, ‘yan uwa, tsokaci nake son yi dangane da ya kamata mu dinga kiyaye yaye-yayen bidiyoyi a social media, sawa'an TikTok ko makamantan hakan nan, ba tare da mun bibiyi ainihin gaskiyan bidiyon ba ko kuma me yake nuni a kai. Na yi karo da bidiyon da Dr. Jamilu ya ɗauko dangane da dangana ko kuma istidlali da limamin Madina, wanda da farko dai wannan limami ba limamin Madina ba ne a gaskiya. Mahir limami ne daga cikin limaman Ardul Muqaddasa, Makka, masallacin Makka. Don hakan nan kaga garin sauri ka yi raddi, kaga abu a TikTok kaɗai ba tare da ka tsaya ka lura da shi ka bincika ba, burinka shine ka yi raddi ka isar da saƙonka, ka zo ka dangana shi da cewa limamin Madina, wanda kuma gaskiya ba shi ba ne limamin Madina, kuma ba shi ba ne huɗuban Juma'a, huɗuban Idi ranar Juma'a a Madina, bai ma daga cikin limaman Madina na farko kenan.
In ka shiga TikTok ka buga unwani profile, ka nemi profile na wato ainihin Almadina, za ka tarar da wannan hutuba wanda ya sun saka a profile na Almadina. Ga bayanansa nan da kuma irin fatawan da ya bayar, wanda kun je Saudiya, wasu daga cikinku suna can wajen aikin haji, wasu ma cikin yan uwanku suna aiki a can Madina. Ta ya kuka yadda za ku yi sallah a bayan asararre? In baka kai ziyara ba ma za ka kai daga baya, za ka kai daga baya. Da haka idan ka kai ziyara daga baya ka je kai sallah a bayan limamin Madina, wannan fa limami ne a masallacin manzon Allah, a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka bisna shi. Sai ya ce me? Na'am.
ويوم الجمعة فمن شهد العيد سقطت عنه الجمعة.
Fahimta ne irin fahimtan da limamin da ya ja ku sallah a Madina, irin fahimtarsa kenan. Shi ma sai ku fito ku kira shi da asararre. Yanzu a fahimta irin taku, duk cikin ku malaman da kuke da fahimtar na kuke Saudiya, bai halatta ku je ku Madina ku bi fa Mahir Mu'aikili sallah kenan, tunda shi asararre ne a wajen ku. Haka kuka faɗa. Ga limamin Madina ya tabbatar da ba za a yi ba, sai kuma yaya? Shi ma asararre ne ko? Yan barandan ku, ku tura su su tabbatar da Mahir Almu'aikili shi ma asararre ne, kuma za ku je ku bi shi sallah a Madina. Za fa ku je ku bi shi sallah a Madina, kar ku manta da wannan. Za ku je ku bi shi sallah a Madina. Bari in ƙara sa wa 'yan uwa su ji.
To wato abin da ya roɗe ka, kana bibiye bibiyanka a TikTok, ka haɗu da wani account an rubuta Madina, da kaga wannan huɗuba na Mahir Al-Mu'aikili da ya yi shi a Makka a Ka'aba, kaɗai ganin abin nan an rubuta Madina shi ya ruɗe ka da cewa limamin Madina. Sannan babban abin da zai ƙara baka mamaki, bidiyo ne ya saka da kanshi, Mahir na huɗuba, sannan masu ɗawafi na ɗawafi, amma ya kasa tantance masallacin Makka da masallacin Madina. Dama masallacin Madina ana ɗawafi ne? Allahul musta'an. Sai magana na gaba shine batun maluma an biya musu suna aikin hajji. Sananne ne dukkan maluman sunna da ka gani a aikin hajji a nan, dukkansu suna da wadatan da za su iya biya ma kansu, ba su jira shi an biya musu. Don haka ne ya kamata a saka batun hasada a gefe. Sannan ba za ka taɓa sanin amfaninsu ba da ka yi aikin hajji ko da ka san amfaninsu gurin yaƙan jahilcin da alhazanmu suke fama da shi, musamman dangane da abin da ya shafi mahzuratul Hajj. Suna dukkan wani ƙoƙarin su su ga sun faɗakar da al'umma da mutane gurin waɗansu ababen da ba su gane ba na azkar da kuma mahzurat da ya dace ko kuma da ya kamata su kiyaye kada su lalata aikin hajjinsu. Gashi kana gani maluma yan ɗariƙa ai sun zo nan, amma in ban da wazifa da suka buɗe, me suka yi? Akwai wani wanda ya wallafa a page ɗin shi, maluma yan ɗariƙa sun kafu suna wazifa. Na yi rubutu a kai, na ce ga maluman sunna na nan suna ta faɗakar da al'umma wurin gyara kusakuran aikin hajjinsu da abin da zai saka hajjinsu ya zanto hajjin mabrur, so kuma suna nan suna ta shakiyanci da akuyanci, wasu suna wazifa.
Duk wannan bai isa ka gane cewa malaman sunna na da amfani zuwan su aikin hajji domin su tallafa ma su awam ba? Bai isa ka gane hakan nan ba? Ko dai kuna ganin an biya musu da kuɗin haramun ko da kuɗin me, ko da kuɗin me aka biya musu, zai hana su samun aikin su ko zai hana su samun ladan aikin su? Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu saka kiyashi da hasada. Ban so na kira shi hasada ba, amma kaga dole ne ya ce dole ne ya zan kira shi hasada, sabila da duk cikin su kowa na iya biya wa kanshi in ya ga dama. Da haka ne ya kamata a kiyaye. Wannan shine gaba na farko. Sa'annan gaba na biyu shine, alal haƙiƙa maluma sun riga sun yi jawabi, maluma masu tarin yawa sun riga sun yi jawabi akan wannan matsala na haɗuwan juma'a idi guda biyu, shine idin adha sawa'an ko idin abin nan fitr da ranar juma'a. Abu ne sananne wanda abin da magabata suka tafi a kai shine sun tsaya akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi a kai. Shine bayan Annabi ya yi jawabi ya ce wanda ya sallaci juma'a, wanda ya sallaci idi, idan zai saura a gida ya yi azahar shi to fa biha wa ni'ma, amma Annabi ya ce fa inna mujammi'una, mu kan za mu yi juma'an mu. Abin da nake so in fahimtar da al'umma nan shine Annabi Musa da mutanen shi suka ce da shi, lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard. Mu fa ba za mu iya haƙure mu abinci guda ɗaya ba, ka roƙan mana Ubangijinka ya tsirar mana daga abin da ke fita daga ƙasa. Me ya ce musu? Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Kwa musanya abin da yake mafi dacewa akan abin da yake alkhairi? Kenan al'adna shine ba shuka kuke ba, ba komai ba, Allah na saukar muku da abinci ku ci ne kaɗai, yanzu kuma kuna buƙata shi kun wahala kun abin nan. To wannan shine kaunin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da zaɓi da ruhusa kan cewa mu kan za mu yi juma'a, wanda ya riga ya idi fa biha wa ni'ma, idan bai zo ya yi juma'a ba ba za a zarge shi ba, in kuma ya yi ninkin lada yake da shi. Kuma kowa ƙoƙarin tanafusi yake kan aikin alkhairi, wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisuna, haka Allah ya ce, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard. Kaga rigegeniya ake gurin aikin alkhairi. Duba da haka shi Annabi ya ce fa inna mujammi'un, an yi ma wanda bai da daman yi an yi masa rukusa, amma mu kan za mu yi. To mahallin niza ko khilaf a nan ba shine kaunin duka ba malamin da ya ce dole ne shi kayi juma'a, babu wannan. Mahallin niza shine asar da aka samo daga gurin Ibn Zubair, wanda mutane suke ganin cewa bai sallaci azhar ba, kuma wannan zance babu wani nassi da za su zo su tabbatar cewa bai sallaci azhar ba. Wa ma yudrika kan cewa ya sallata a gidan shi, kuma dama in ba za ka zo juma'a ba ka yi shi a gidanka. To babu nassin da ya zo akan cewa Ibn Zubair bai yi azhar a gidan shi ba, bai dai yi juma'a ba, amma babu wani nassin da zai ce bai yi azhar ba. To ta ya za ku zo ku ce a'a ba za a yi azhar ba? Don hakan nan wannan shine abin da nake so in nusantar da mutane kan cewa matsalan ba akan dole a yi juma'a ko kada a yi juma'a ba shi ba ne mahallin ne za. Shi yasa na ce kuna saurin ku yi raddi ne kadai. Kaga bidiyo a TikTok na ɗaya tukunna baka san limamin ina ba ne, ka dangana shi da limamin Madina don za ka yi ma wani ɗalibin Madina ne ko ina tunani ko mazaunin Saudiya raddi. Matsalan a yi raddi ne ba sai a bincika bidiyon nan wani masallaci ne ɗaya ba. To mahallin za ba shi ne ba wanda ya zo ya ce a'a dole ne shi an ba nan ai matsalan take ba. Kaunin wanda ba zai yi juma'a ba ba zai yi azahar ba, a nan matsala take. Sa'annan wa ala kulli takdir, idan an kaddara ma al'adilla shar'iyya, dalilai na shari'ar musulunci gabaki ɗaya katakab da usuli tana bibiye ne akan cewa dukkan wani mukallafin da bai samu sallan juma'a ba dole shi ne zai sallan azahar raka'a huɗu. Wannan shine ka'ida, ku gina kanku akan ka'ida tukunna. Fatan ana fahimta, ku gina kanku akan ka'ida. Sa'annan kuma wannan muqaddamun ala qawli Ibn Zubair. Wannan shine abin da ya kamata ku fahimta, zance ta ilimi in za a yi gaskiya, zance ta ilimi.
Annabi ya yi rukusa, wanda ya ga dama in ya yi idi kada ya yi juma'a, wanda ya ga dama ya yi idin ya samu ladan idi, ya zo ya yi juma'a ya samu ladan juma'a. Sa'annan kuma yaushe ne za a zo a gabatar da kaulin sahabi akan kauli da fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Mun ji ga Ibn Zubair bai yi juma'a ba, kuma kun ce bai yi azhar ba. To ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya yi idin kuma ya yi juma'a. Wanne ya kamata mu bi? Wanne ya kamata mu kaddamar? Tsakani da Allah, magana ta ilimi, fi'ilin Annabi da kaulin shi ko kuma fi'ilin sahabi Ibn Zubair? Yaushe ake gabatar da aikin sahabi akan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wannan zance ba ta yi ba a gaskiya. Shi gaba na biyu wanda shi ma ɗan ƙarin taudihi nake son ya kai.
سقطت عنه الجمعة. فاتقوا الله عباد الله، وامتثلوا توجيهات نبيكم.
Kaji sai ya ce fattaqullah ya ibadallah, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Wamtasilu tawjihati nabiyikum, ku bibiyi abin da annabinku ya nusantar da ku akai. Wai shin Mahir Al-Mu'aikili dan Dutsen Tanshi ne shi? Shi dan Dutsen Tanshi ne? Ya san Bauchi? Ya taba zuwa Dutsen Tanshi? Ko shi ma ɗalibin Tarazin ne? Shi ma ɗan Taratsi ne? Shi ma yanzu asararre ne? Saboda ya yi nasiha akan abi abin da annabi ya bi, saboda idan kai sallan in kai sallan idi, juma'a ta faɗi a kanka. Shi ma wannan ɗan Dutsen Tanshi ne? Shi ma ɗan Taratsi ne ko? Shi ma yanzu asararre ne a mizani irin naku.
To gashi da kanka kana ƙoƙarin fasarta abin da Mahir Mu'aikili ya faɗa kan cewa fattakullah ibadallah wamtathilu tawjihati nabiyyikum. Tawjihati nabiyyikum shine wannan Annabi tawjihin shi ya fara yin ruhusa, sa'annan daga cikin tawjihin in shi yace fa inna mujammi'una, mu kan za mu yi juma'a. Ba tawjihin in bane? Wanne ake gabatarwa? Wanne za a gabatar? Annabi ya yi ruhusa sannan ya ce za a yi. To kaga daga cikin tawjihati nabiyyikum shine Annabi ya ce yayi idin kuma ya fito yayi juma'a. Ba tawjihat bane shi? Shikenan ka cire shi a tawjihat. Rashin yin juma'an shi kake gani yafi dacewa. Ta yaushe zai zamta shi yafi dacewa a lokacin da Allah yake cewa wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun? Wannan tanafusi ne, ka yi juma'a, ka yi idi kuma ka zo ka yi juma'a. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin abda, wannan shine musabakan. Ka yi idi kuma ka zo ka yi juma'a. To ta me za ku zo ku kore wannan, ku zo ku tabbatar da abin da yake billazi huwa khair? Tsakani dai da Allah, menene abin magana a nan? Menene abin magana nan? Matsalan dama shine kaunin inda maluma suka samu saɓani shine wanda yayi idi in ya ga dama yayi juma'a ko kada ya juma'a, wannan ba mahallin niza bane. Shine a'a, bai zai yi juma'an ba kuma bai zai yi idi, bai zai yi azhar in ba. Wannan zance gaskiya babu shi a bisa mafi kaulin zantuka na maluma. Idan mutum ya bibiyi karatun zai ga cewa mafi alkhairi in baka yi juma'an ba ka yi azhar ka. Wannan shine. Ta yaushe nafila zai zo ya ɗauke abin da yake wajibi? Allahul musta'an, Allah ya datar da mu insha Allah. Amma ya kamata a kiyaye kwashe-kwashen bidiyo domin a ciki TikTok ko makamancin hakan nan, in ma ya zama labudda to ka bi asali wannan bidiyon, sabila da akwai zana, akwai abin da ake kira zaka'us sina'i. Kwanan nan aka yi ma Sheikh Sudais wannan da komai, da murya da magana da bidiyo da komai, shi aka ɗora yake magana, amma ba shi bane, zaka'us sina'i ne. Shan da ya fito ya bar an tabda kanshi, ya ce shi ba shi wannan maganan ba. To duba da kiyaye ire-iren waɗannan abubuwa, musamman ma du'at, yan uwan ana da'awa, a dinga kiyaye kowane bidiyo ba tare da an tabbatar da asalin shi ba ko tushen shi, a zo ana magana a kai ko za a yi taliki a kai ko za a yaɗa shi. Ya kamata ɗaliban ilimi su kiyaye wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.